Wai kai Bala, ina za ka sai wani sauri kake da ka saukan mu da ka ɗan sau kana ta fusgata kana tafiya kana gaba. Ina za ka haka?
Kai baka gani ba? Wannan yarinyar zan nan ta wuce ta gaba na, yanzu na ƙara ganin ta, to fa yau za a yi ta ta ƙare. Yarinyar nan duk inda take yau sai na je na gano gidansu.
Wallahi kana da matsala. Ai ko za ka je gurin mace, ka bari inda ka dawo ɗin nan duk ƙaurin rana kake yi, ka fara zuwa gida ka watsa ruwa mana. Sai ka je kai abin da za ka yi.
Kai, ran nan fa yarinyar nan ina ƙofar gidanmu ta wuce. Tana giftawa na ga yarinya kyakkyawa fara sol, son kowa kin wanda ya rasa, ta tafi da tunanina. Bacin ta tafi da tunanina kamar in mata magana ban mata ba. Maimakon ina shan kunu in sa shi a bakina, a cikin aljihuna na juya kunu.
Aljihunka shi ya koma bakinka.
Eh.
Allah ya kyauta. To ai duk da kake wannan zancen naka, wannan ba kala ba yarinyar da kake so ba ne, domin baƙa ce wannan, kai kuma fara na san ra'ayinka kenan.
Kai wa ya gaya ma? Kai gayan tuwo ne a idan ka wannan kalar yarinyar mai kyau za ka kalla ka ce mata baka?
Fara ce kenan.
A'a, ni fa na gani fa, ka banni kawai.
To shikenan, ni dai wallahi ba inda za ni inda na gaji ɗin nan, sai dai can ka je ka tsarata, dan na gaji da halinka wallahi, gida zan koma.
To ni za ni za ni.
Ban je abin da Ba inda za ni.
In ba za ka je ba, ni za ni ganin Habibiya. Sai na ga Habibiya wallahi. Dan Allah can. Habibiya! Baiwa Allah.